Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Suraju. Bidiyon mu a yau zai nuna muku yadda za ku buɗe KuCoin Exchanger da kuma yadda za ku yi verification ɗinta cikin sauƙi ba tare da wani matsala ba. Idan yau ne farin shigo ga wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Da farko za ka shiga cikin Play Store ka ɗauko ita wannan exchanger mai suna KuCoin. Za ka rubuta KuCoin, kun ga yadda ake rubuta ta, ga icon ɗin hotonta nan gurin, wannan shi ne kenan. Sai kai clicking kamar haka ka shiga. Bayan ka shiga KuCoin, wannan fuskar za ka fara gani, bara in nuna muku ita. Yawwa, kun ga wannan ita ce fuskar da za ka fara gani a cikin KuCoin kenan. Kun ga yadda take, ana yin P2P, sannan kuma ana trading a cikinta ba tare da wata matsala ba. Kuma za ku yi ga wajen da za ku yi P2P nan gurin, ga komi da komi za ku gani dai yadda tsarin exchanger yake, ita ma haka take. Ga asset nan gurin inda za ka je ka ga balance ɗinka idan ka yi wannan kenan, idan ka yi ka sa ka yi rijista. Da farko wajen rijistar ta yanda za ka yi, za ka taɓa inda aka rubuta sign up, ga nan kamar haka. Bayan ka taɓa sign up, kana buƙatar ka sa email ɗin da za ka yi amfani da shi nan gurin. Ainihin email ɗin da za ka yi amfani da shi ko phone number za ka sa, sannan su baka dama ka buɗe ba tare da wani abu ba. Za mu sa email ɗinmu sai mu wuce. Da mun sa email, kana sa email, abin da za ka yi shine za ka taɓa inda aka rubuta create. Wannan kuma referral ɗin, idan kuma kana da wani ko da wani ya tura ma link ɗin, to za ka sa referral code domin su ba shi wata ‘yar kyauta da suke badawa. Yawwa, kamar yadda kuke gani, idan kun riga kun sa email naku a nan gurin, kuna sa email ɗin za su tura muku saƙo a cikin email ɗin. Idan kun tura kenan, za su tura muku saƙo cikin email ba tare da wani abu ba. Za mu je mu ɗauko code ɗin mu sa shi. Yawwa, kamar yadda kuke gani, na gama ɗauko shi ainihin email verification one time password ɗin da suka turo min, na sa a gurin. To kana sa su a gurin, a Gmail ɗinka za su turo ma saƙo. Idan kuka kula, ga saƙon nan gurin suna turo ma a Gmail. Abin da za ka yi shine sai ka ɗauko shi wannan code ɗin sai ka sa a gurin. Idan ka sa, za su baka dama nan gurin ka sa password. Bari mu sa password ɗinmu. Za mu sa kamar haka. Za mu sa kamar Aminu Tech. Aminu Tech, bari in sa 60 60, sai in sa ɗan ɗigo haka. In dai na sa daidai, za su bani dama. Nan gurin ana buƙatar in sa babban baƙi ne misali. Suna buƙatar a sa babban baƙi, sai in sa babban baƙi. Kun gani ya cika. To kana sa password ɗinka kamar haka, sai kai confirm. Kun gani, idan kuka kula, an riga an buɗe KuCoin Exchanger. To yanzu suka ce get to verification, kun gane, get verify. To yanzu verify za mu je mu yi ba tare da wani abu ba. Da farko za ka taɓa inda aka rubuta get verify, tunda verify za mu yi. Da me aka ce a yi verify? Suka ce za ka iya amfani da bank verification number. Kun gani, aka ce Nigeria misali, nan gurin shine ainihin ƙasata. Idan kuma kai ba Nigeria kake ba, za ka iya canzawa ka zaɓi wata ƙasar. Kun gani, sai ku nemo ƙasar da kuke buƙata ku ɗora a gurin. Ni da yake Nigeria ce, na sa Nigeria. To za ka iya amfani da BVN nan gurin. Idan BVN ne, sai ka yi haka, ka yi continue. Idan kuma ba BVN ba ne ba, sai ka taɓa nan gurin. Bari mu ga. Idan ba BVN ba ne ba, na riga na danna. Idan ba BVN ba ne ba, ga wani guri nan da aka ce other verification method, sai ka taɓa. Me suke buƙata? To sai ka nema. Idan ID card ne, kana da plastic ID card, national ID card plastic kenan, to za ka yi amfani da shi, ko katin zaɓe za ka sa shi lahiya lau. Ga passport, international passport kenan, sai driver license shi ma za ka sa. To ni bari in yi amfani da BVN mu gani. Idan international passport ne misali za ku yi amfani da shi, ko kuma driver license ko ID card, plastic ID card, za ka ɗau gaban ID card ɗinka ne, ka ɗau bayan shi, Ka tura. Idan ka tura, za ka yi hoto. Idan ka yi hoton, za su ce ma successful ko kuma ka ɗan jira under review, za su ce under review. To da farko bara mu je next mai amfani da BVN. To nan gurin aka ce "Enter your BVN" misali. To za ka sa BVN ɗinka kamar haka. Misali, bara in ɗan yi run muga. Kamar misali 22 haka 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 dai ta kai iya adadin da suke buƙata, guda 11 kenan. Nan muna da guda shida, shida, bakwai, takwas, tara, 10, saura ɗaya kenan. Sai ka sa 11, sai kai haka. Yawwa, za ku ɗan jira, za su ɗan yi searching haka misali. Yawwa, to kun ga suka ce "The BVN was not found. Make sure that the BVN you enter menene incorrect." Ga nan dai. To abin da suke buƙata kenan ka yi. Za ka sa BVN, kana sa BVN za su yi verification ɗinta, sai kuma a ce ka yi hoto. In dai ka yi hoto lahiya lau, komi ya ta yi yanda suke buƙata, to za su tura ma saƙo a Gmail, wannan ɗinka ya riga ya yi ready. To za ka iya zuwa ka yi deposit ko ka yi P2P ko ka yi trading a ciki ba tare da wata matsala ba. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Mu haɗu a bidiyo na gaba.